Assalamu alaikum uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Gidan Gwauro kashi na 22. Wanda marubuciya Asma Baffa ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Ba zato Asad ya ji Nabila ta faɗo jikinsa tana cewa ɗan biri ne ya zo jikinsa irin na biri duk gashi. Jikinsa ta maƙalƙale masa wuya, bai kula ta bai ci gaba da latsa wayar shi kanta ta kwantar a ƙirjinsa. Gaba ɗaya sassan jikin Asad sai da ya motsa. Wani yanayi ne ya ziyarce shi, ido ya shiga ƙyaftawa. Hajiya Jaruma ta miƙe. Sylvester ne knocking. Asad a hankali ya ce, "Bari ki gani yanda bari ki gani. Yana da hankali ba zai shigo ba sai an ba shi izini." Suka masa shiru ya yi knocking sau uku ba buɗe ba kuma ba a ba shi izini ba sai ya juya ya yi tafiyarsa. Nabila ta ce gaskiya suna da hankali, da musulman arewa ne ban kowa zai yi kuma su ya dace a ce suna haka ba arna ba. Asad ya ga Nabila ta ƙi bar masa jikinsa sai surutunta take. Ya ce tashi a jikina cewar Asad. Nabila ta maƙale kafaɗa ta ce kafi katifa dama haka kake, wannan body lotion ɗin da kake shafawa ne, ta nuna lotion ɗinsa da ke saman mirror. Ko da a Moscow oil ake yin sa ne. Dariya ta bawa Asad ya san a Moscow ne sarki. Ya ce kar ki raina ni fa, wai sai ka ce wani injin mota zan shafa a Moscow. Ya ce tashi ta ƙi. Asad ya fara ƙoƙarin janye Nabila. Gaba ɗaya ya ji wani iri saboda maƙale masa ta a jiki. Haka dai da ta gaji ta yi tafiyarta. Kasa bacci Asad ya yi, gaba ɗaya wani iri yake jin kansa. Nan take kawai ya tafi ya yanke shawarar ko dai ya tafi ɗakin Nabila. Tana karatun Nobel a wayarta ta ga ya shigo. Tsoro ta ji ganin idonsa duk ya canja. Ta shiga zare ido. A nutse ya zauna a gefen bed ɗinta ya gyaran murya. Ta kalle shi tare da tambaya lafiya. Ya ce na gaji da haƙuri, ni gaskiya a bani haƙƙina, ai dama kin nema ni ne na ƙi yarda, to yanzu ni ba zan iya ba. Nabila ta ce ni fa wasa nake maka. Allah ba da gaske nake yi ba, ka je ka nemo yarinyarka wacce kake so ka aura sai ka yi ko ba jira. Ko kuma kai ta jira mijin Ihsan idan ya sake ta sai ka zo ka aure ta tunda ita ce zaɓinka. Asad ya ce ke kuma aikin me kike yi haka kawai, Allah ya bani dama ki ce ki a'a. Nabila ta ce sanda na zo na maka ta yi ai baka yarda ba. Ya ce ƙarya kike ba don Allah kika ce na yi ba, don kin san ba zan yi ba ne shi yasa kika ce na yi. Ni yau na fasa a bani kayana ba sai na jira na auri wata ba. Ai dama cewa na yi idan hankalina ya kwanta, to yanzu kuma hankalina ya kwanta kuma wallahi sai dai in fyaɗe za ka min. Ni ma yanzu hankalina a tashe yake sai ka bari sai na samu natsuwa. Ya ce ni fa ba shawara nake nema ba, haƙƙina na zo. Baki Nabila ta ɓare tana wayyo Sylvester ka zo ka cece ni. Sindiya uwarsa za ki nemo ba shi ba cewar Asad. To tun da haka ne mu yi sulhu a ƙarƙare a iya soyayya kawai amma kada ka wuce gona da iri. Ya ce tun da ke kika zo dama kika jawo min masifa. Nabila ta ce na yarda mu je ɗakinka. Ya miƙe ya fita, yana fita ta saki a ƙofarta. Asad ji yake kamar ya mutu kamar maraya. Ranar ko bacci bai yi ba sai da ya sallar asuba ya samu bacci ya kwashe shi.
'Yan aiki sun gama gyara ko'ina, bedroom ne kawai. Nabila ta gyara abinci ma abin da suke so aka kawo musu. Asad yana ta bacci. Sai wajen ƙarfe 12 ya tashi tare da wanka, ya shirya cikin ƙananan kaya marasa nauyi masu kyau. Fuskarsa ba rahama, cike da ɓacin rai ya fito. A falo ya hango Nabila ta ci gayu cikin wata 'yar guntuwar gown kamar za ta je kulob. Gashinta ya sha gyara, tana latsa waya. Naziya kuma ta fice tana can wajen lilo da ke garden. Harara Asad ya watsa mata tana ƙunshi dariya ta ce, "Ina kwana?" Ko kallon ta bai yi ba, ta ga ya nemi waje nesa da ita ya zauna. Shi ma a karo na biyu ta ce, "Ina kwana?" Tsaki ya ja, ko saurarar ta bai yi ba. "Ka manta ba a kawo mana kayan abincin ba." Sai lokacin ya magana ya ce, "Ba ki da mutunci, ba zan kawo ba. Ki je can ki ta cin jelar karen, ai ba irin ki miji ke kyautatawa ba." "Ni ɗin?" Nabila ta furta. Ya ce, "Ke ɗin fa, ai ba uwata ba ce." Ta ce, "Allah ya baka haƙuri to." Safiya kwance take a gadon asibiti tana kuka, sai kiran Isiyaku take da kayanta. "Isiyaku, ka damun da kayana, wayyo Allah Isiyaku." Likita ya ce, "Wani waye Isiyaku ne don Allah, a nemo shi, ta damu mutane." Hajiya Binta ce ta shiga ɗakin da aka kwantar da Safiya. Ta hango Safiya jikinta ya farfashe, kuka ta saki tana ta sallallami, ta ce, "Ya ke ce kika da haka?" Safiya tana numfarfashi ta ce, "Wa nake ji kamar Hajiya Binta?" "Ni ce yaya, ni ce, miƙo min hannunki Hajiya Binta." Hajiya Binta ta sa hannunta cikin na Safiya ta ce, "Gani yaya." Ta ce Safiya ta ce, "Yau wasiya zan bar miki." Ta ce, "Ki dakatar da Isiyaku, ko na mutu a bar kayana a cikin ɗakin mijina Hashimu. A bar Hashimu ya ci gaba da bacci a kan gadona." Hajiya Binta ta ce, "Yaya, ki yi haƙuri, ba zai yarda ba, ko an bashi ba zai karɓa ba. Kina jin sanda ya sa a kwashe kayanki ya ce da ya kwanta a kan gadonki gwara ya kwanta a bishiyar ƙaya." Ta soke masa gadon baya da cikinsa. "A nemo min Isiyaku." Murja ce ta shigo da kuka, ita ma ta ji ‘yar uwarta tana kiran Isiyaku. Murja ta ce, "Ni dai a nuna min inda Isiyaku nan yake, na je na same shi." Isiyaku kuwa yana zuwa ƙofar gidan Safiya wa ya sa almajirai suka taya shi ya sauke kayan tas ya ba su ladansu, sannan ya ja motarsa ya tafiyarsa aikin neman kuɗinsa. Abban Nabila harkarsa yake yi hankali kwance yake cin kuɗinsa, abin da ya ga dama yake siya ya ci, ya daina tunanin wasu matan shi. Asad kuwa suna zaune Nazi'a ta shiga da kukanta sosai. Nabila ta miƙe tare da kamota tana tambayar lafiya menene. Nazi'a ta ce, "Wannan dami ɗin ce mummuna ta mare ni." "Me kika mata?" "Haka kawai wai ina musu wasa a garden. Tab, wallahi ta tarowa kanta tsiya, ba ta maru banza ba, ni dama kaɗan nake jira." Da sauri Nabila ta zurma hijabi maroon ta waje. Direct garden ta nufa, ta hango Dami da ƙawayenta su biyu suna hira a saman kujeru. Ko tambaya Nabila ba ta tsaya ba. Ba ɓata lokaci ta tsaya a gaban Dami tare da kwashe ta da mari. Dami ta dafe kumatu, Nabila tana wuce ta ce, Wace jakar ce ki?" Nabila tana jin turancinta saboda da turanci take wa Dami magana, sai dai rashin yinsa kullum yana ɗan ba ta wahala ta manta. Dami cike da mamaki ta tsaya kamar gunki tana kallon Nabila, wani bakin ciki ya sa ta shaƙi Nabila suka hauke da kokawa. Nabila ta ji Dami da ƙarfi ta ce, "Kin ci doya, to ni da tuwo nake gadara. Lafiya ce da ni yarinya, don uwarki bom zan tasar a gidan nan naku za ki gani." Tsoro Dami ta ji saboda ta ga yadda Hausawa ba sa tsoron faɗa, kar a je a hallaka ta, sai ta saki Nabila. Ƙawayenta suna zuga ta amma ta ƙyale Nabila. Sindiya ce ta ƙaraso da sauri tana zagin Nabila, "Gidan ubanka ne da za ka zo kana marin masu gida?"
Waye kai? Mahaukaciya ce ke komi. Harara Nabila ta galla Sindiya ta ce, tunda na rama wa Nazi amarin ta kin ga tafiyata. Sai ta juya ta yi tafiyarta. A hanya suka haɗu da Uche ya sha wanka. Nabila gab da shi ta zo za ta wuce. Ta sa ƙafa ta take shi. Ihu ya ce, "This lady mom, kalle ta fa, kalli abin da ta yi min." Nabila ta maka masa rara. Uche ya ce, "Ba ki da hankali." Da kuwa Nabila ta yi masa ta ce, "Mamanka Sindiya ita ce mara hankali." Uche ya buɗe baki ta sake miƙo ɗaya hannun ta daɗa zagin shi ta ce, "Wannan kuma na babanka." Jin hayaniyar Uche ya sa Icici ta fito ta ga abin da Nabila ke yi. Asad yana jikin windo yana kallo, shi burge shi Nabila taima. Nan take sa aka zo da kayan abinci aka cika masa sto, komai akwai. Nabila tana mamaki ta koma sama wajen Asad yana falon shi, ta same shi sannan ta ce, "Na ga an kawo kayan abinci. Aiki ce ki ƙara ƙarfin dukan su dami." Dariya Nabila ta ce, "Mun gode, gobe zan nuna musu abincinka ya fara aiki a jikina sai na ɓarar da Sindiya." Murmushi ta sa Asad ya ce, "Ba a nan za ki nuna ƙarfin ba, in kina so ki burge ni bantan ubansu za ki ci don malafar ubansu." Dariya Nabila ta kyalkyale ta ce, "Ina wai ka koyi wannan Hausan ne ko ban iya ba? Ake ce kika koya min." Dariya suka yi gaba ɗaya. Nabila ta ce, "Yau zan je gaishe da Sylvester, ina so na fara ganin inda suka nufa ko zan tsinci wani abu. Ki nemi shiri da Sindiya, ita ce shegiyar," Asad ya furta. Da yamma like sai ga Nabila ta ci gayu cikin sofa holland, riga da siket, mayafi ta yafa za ta fita. Asad ya fito cikin shiri zai fita, a gaban shi a gabanta ya tsaya yana kallon ta, a ransa ya ce, "Ta yi kyau gaskiya, Nabila mai kyau ce." Hannu ya sa da kanshi ya gyara mata mayafin. Ya rufe mata jiki gaba ɗaya ce, "To je ki." Cike da shagwaba Nabila ta fara dire-diren kafafu tana, "Allah ni ka ɓata kwalliya, kalli fa kamar tsohuwa." Lakacewa yana kallonta. Ta tafi da imanin shi, da ƙyar ya saita kan shi ya ce, "Duk abin da na ce miki ba kya yi, sam ba kya bin umarni na, sai ki tafi ki yi abin da kike so." Ya fita cikin fushi. Yanda ya lulluɓa mata mayafaka ta fita zuwa fat ɗin Sindiya. Makeken falo ta shiga yana zuba ƙamshi. Nabila ta iske ba kowa, sadab-sadab take tafiya kamar barauniya. Maganganu ta ji ƙasa-ƙasa a sama. A hankali ta hau sama, muryar Sindiya ta ji cikin harshen Turanci tana cewa, "Ola, ka bari ka ci gaba da rufa min asiri, yanzu me kake so na baka? Kar ka faɗa Asad." Muryar Ola Nabila ta ji shi ma cikin Turanci ya ce, "Gidan da kika ce za ki bani guda biyu da kamfani guda da za ki bar min ya koma mallaki na. Idan kika min haka har abada wani ba zai ji ba." Nabila ba ta san me ake ɓoyewa ba, ta ji Sindiya tana, "Gobe zan je Enugu, zan karɓi takardun a hannun Sylvester, zan ajiye maka so a saman bed ɗina. Ka zo gobe ƙarfe 5, za ka ga key ɗin ƙofa ta a ƙasan center table, ka buɗe ka ɗauka. Cikin sirri please, kar na sake ganin ka a gidan nan ko kana barazanar tona min asiri." Mahaukaciyar dariya Ola ya saki ya ce, "Saboda haka nake son ki. Yaushe za ki zo gidana? Please my love. Ya kamata ki zo," ya furta tare da rungume Sindiya yana washe baki. Sindiya ta ce, "Mu haɗu a hotel ɗin da muke haɗuwa," ta furta da Turanci, sannan Ola ya fito da murna. Nabila da sauri ta koma falo ta zauna abinta tana kalle-kalle. Ola ya ga kyakkyawa zai yi magana kenan Sindiya ta ɓata rai ta ce, "Ola," da sauri ya yi waje. Nabila ta miƙe tana murmushi tana shinshinar ƙamshin falon tana cewa, "Dama arna sun san ƙamshi su ma aka ce wari kuke yi. Yaya abin yake ne Sindiya? Ba ni labari."
Nabila ta nuna kamar shashasha ce ba ta jin Turanci. Sindiya ta gasa mata rara ta ce, "Ina fatan baki hau sama ba." Nabila ta ce, "Me zan yi a samanki? Dama zuwa na yi mu gaisa." Da sauri Sindiya ta ce, "Na gode, amma jiki ki fita, ba na son surutu." Nabila ta yi tafiyar ta ta bar Sindiya da jan tsaki. Fat ɗin Icici ta shiga, a can ta ga Damilola kwance a cinyar Icici tana ta rusa kuka, ko kukan mene oho. Icici tana ta lallashinta tana cewa, "Za a yi yanda kike so, Dami." Cikin fushi Dami ta ce, "Beta." Ta miƙe idan ta jajir ta faɗa bedroom. Icici ganin Nabila hankalinta ya tashi, tunaninta ta ji me suke faɗa tsakaninta da Dami. Ita ma bedroom ta shiga. Minti ɗaya sai ga ta ta fito ɗauke da adda ta biyo Nabila. Nabila ta ƙi guduwa ta tsaya kyam. Icici ta ce, "Ba na ƙaunar ka, tafi ko na yanka ka kamar kaza." Nabila ta tsaya tana ta murguɗa wa Icici baki. Ba hankali ba kuma Icici ta kawo wa Nabila sara. Ba shiri ta arce da gudu har fat ɗin Uche da Sylvester ta je, amma ba kowa. Ta duba ko ina ba Sylvester, kuma ta san bai fita ba. Wani bedroom ta tura ƙofarsa a hankali tare da leƙawa, sai ta hango Sylvester ya sa jajayen kaya, ya rufe ido, ɗauke da wata tukunyar ƙasa an ɗaure ta da jan ƙyalle, yana ta karanta wani abu daban, alamar kamar tsafi yake yi. A hankali ta ja ƙofar ta fita da sanda ta bar fat ɗin lafiya. Jikinta na rawa ta koma fat ɗinsu ta ce, "Dole mu tashi a tsaye da addu'a, ina ai ba mu ga ta bacci ba, bari Asad ya dawo, ai bacci bai kamace mu ba." Tunda Asad ya bar gida bai zame ko ina ba sai inda ya san yarinyar da yake ta nema sun taɓa zama a unguwar. Ya gaji da zuwa unguwar tun sanda ya san yarinyar, Allah ya sa mishi santa. Tun bai tafi masters da yake ba yake neman wannan yarinyar, har ya je da yana neman wannan yarinya bai san ina suke ba. Har ya yi wasu 'yan mata Allah bai sa ya aure su ba. Gashi ya yi aure amma yarinyar nan ita ce a ran shi. Yau ma fakin motar ya yi ya fito tare da samun wasu tsofaffin unguwar suna zaune a bakin gidan da yarinyar suka taɓa zama. Asad ya gaida su da fara'a ya ce, "Don Allah baba, za ku iya tuna shekara 10 baya inda wani mutum ya taɓa kama haya a nan, ko kun san shi?" Duk suka ce ba su sani ba. Can wani dattijo ya ɗaga kai sama yana tunani ya ce, "Kamar na so tuna wani farin mutum da ya zauna na tunani, gaskiya mutumin ɗan yankin Jigawa State ne." Ya ce, "A'a, ba Jigawa ba, Katsina, can wani ƙauye Ramfe." "Gaskiya haka ne, ɗan Katsina ne mutumin. Ka bincika a ƙauyen Ramfe saboda na taɓa jin labarinsa wajen wani amininsa wanda ya mutu ma. A nan suna sunan mutumin ɗan gada. Ɗan gada-gada kai." Asad farin ciki ya kama shi ya dinga godiya har da ba wa tsofaffin kuɗi. Ya kai shekara nawa yana nema bai dace ba, yau ga shi wala Allah ya dace. Da matuƙar murna ya koma gida har da tsayawa tare da yi wasu Nabila siyayyar kayan makulashi. Ta uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Ku ci gaba da kasancewa da wannan channel tamu ta YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku. Kada ku manta da danna wannan channel subscribe. Ga waɗanda suka kasance ba baƙi ba ne tuntuni sun danna mana subscribe, su ci gaba da danna mana like. Tare da yi mana comment akan dukkan wani shiri da muka ɗora muku. Mun gode. Bisalam, mu kwana lafiya.